Usman ita ce mace ta farko wadda ke riƙe da mukami a gwamnatin tarayya a wancan lokaci da ta aiwatar da tsarin nan na asusun bai ɗaya, wato Treasury Single Account. Baya ga haka kuma, kasancewarta a cikin majalisar kamfen ɗin shugaban ƙasa, wadda da ita aka rubuta manufofin shi wannan shugaban ƙasa da tsare-tsaren shi, muna da tabbacin cewa hakan zai bata damar ganin cewa yanzu da samu wannan mukami, duk wasu tsare-tsare da manufofi da alƙawura da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya 'yan Najeriya za su tabbatar da cewa an aiwatar da su. Dama kuma mun riga mun san cewa ɗaya daga cikin matsalolin Najeriya shine rashin aiwatar da tsare-tsare da kuma alƙawura. Ita wannan baiwar Allah Hajiya Hadiza Bala Usman mace ce wadda take kyamar cin hanci da rashawa, tana da bata da tsoro, tana da jajircewa, wanda hakan zai taimaka mata ƙwarai da gaske wurin ganin cewa Najeriya ta samu ci gaban da ya kamata a ce mun samu. Dama ana buƙatar mutane irin wa'annan. Saboda haka wannan dalilin ne yasa muka ga dace mu jinjina ma shugaban ƙasa da ya naɗa ta wannan mukami. Sannan kuma ita kanta muna yi mata fatan alheri tare da ganin cewa ta yi amfani da wannan matsayi nata ko mukami nata wurin aiwatar da manufofi, ko in ce wurin daƙile matsalolin da suke sa yawanci za a ga ba a aiwatar da manufofi na gwamnati, kamar policy implementation yana ɗaya daga cikin matsalolinmu, da kuma za a ga manufofi da tsare-tsaren gwamnati suna cin karo da juna. To muna ganin cewa tunda an ba ta wannan mukami, duk wannan abin zai zama tarihi insha Allah cikin lokaci.
Me yasa sai ita kaɗai kuka ga ta dace ku yi mata wannan murna?
Eh, ba ita kaɗai ba, ka san an naɗa zuwa mata guda biyu, dukkan su jajirtattu ne, 'yan Katsina ne, kuma muna alfahari da su, dukkan suna da kwarewa. Ita Hadiza Bala Usman, abin da ya sa muka yi magana akan ta, kamar yadda na ɗahi dalilai na, an naɗa ta ba wai kawai don saboda tana mace ba ko saboda a'a, saboda kwarewarta da gogewarta da irin aikace-aikacenta da ta yi a baya na riƙe hukumar tasoshin jirgin ƙasa ta Najeriya, inda ta kawo sauye-sauye. To mun ga cewa wannan ya sa tana da kwarewar da wannan mukamin da aka bata tabbas za ta iya aiwatar da shi, saboda mukami ne wanda ya daidai da irin ƙoƙarin da take da shi na ganin manufofin Najeriya, na sanin manufofi da tsare-tsaren gwamnati. Sannan kuma kada ka manta, mace ce wadda ta daɗe a cikin harkar gwamnati, ta san manufofi daban-daban, ta san kuma manufofin da ake a kansu. Su waɗannan su ne dalilin da ya sa muka yi magana a kanta. Ita ma wancan gudai, wato ita Hajiya Hannatu Musa Musa Musa, ita ma muna taya ta murna kuma muna mata fata alheri, kuma ita ma ta cancanta mukamin da aka bata, saboda ta kware akan abin kuma tana da gogewa, kuma 'yar siyasa ce, kuma mutum ne kirki ce. Muna masu fata alheri su duka. Ka a ƙarƙashin wannan gidauniya sun yi mutum 10,000. To amma ka san shi matsalar Najeriya, in dai abu bai shahe ka ba sai ka ce ba a taimaki kowa ba. Yanzu in ka ɗauki na jihar Katsina, muna da mutane sun kai miliyan 7.
Leader.
To in ka ba mutum 10,000 taimako, da yawa mutane ba san ka ba da su ba. Dan ni har sunayen da hotunan su da address ɗin duk na san su. Yawa, saboda haka wannan magana da ake cewa taimaka ba, wanda dai ba su abin bai shahe su ba, su ne ba su sani ba, da kuma rashin kila ko wasu ko ba yaɗa ba sosai a kafafen yaɗa labarai wasu mutane sani. Tunda ita mace ce wadda in ta abu ba ta zuwa a ta hiki. Kuma ni ko ni ban goyon baya, misali yanzu in taimaka wa mutum yanzu ina ta yayatawa a rediyo da sauransu, ko ba haka ba? So in dai dan Allah za ka yi. So gaskiya ni na yaba mata, kuma na san cewa insha Allah yanzu za ta yi amfani da wannan damar ta ci gaba da taimakon al'umma.
An san ka wajen tsayuwa wajen kare haƙƙin talaka da tsaya ma talaka. Yau ka gashi ka faɗo ɓangaren goyon bayan masu mulki. Me yake faruwa?
To abin da ke faruwa shine, shi adalci shine ko mai mulki in ya adalci wani abin kirki, wajen kawai baka dan kawai ka a ce ai wane yana yaban gwamnati, shikenan sai ka koma ka ce bai daidai ba. Ai kawai ya kamata dama in dai kai dan gwagwarmaya ne, idan gwamnati ta abin kirki ya kamata ka yi, ko kuma wani ma ko wanda baka so ma in yi abin kirki na taimako al'umma. So yanzu gwagwarmayar da ake yi ba irin ta da bace ba. Misali, ka san wannan abin kirki, tunda ni ba dan siyasa ba ne, saboda haka ba jam'iyya nake ba, bari a ce dole sai na kushe ko ta jam'iyya ko wani abu. Shi yasa za ga wani lokaci za ga ina yaban gwamnati, wani lokaci za ga kuma in suka yi abu ina sukar su, saboda ban da wata jam'iyya.